Miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar yau ina ne ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad Al-Mahmud da ya jagoranci wata ganawa ta musamman zuwa ga 'yan asalin jihar wato Hilinge, musamman makur Hoyawa masu faɗa a ji kan babban bikin nan da ake da nuhin gabatar da shi na dokin iska ɗan Hilinge da zai soma daga ranar 13 ga wannan wata na Fabrairu. Wannan bikin dai shine a matsayin wato babban biki da ake gabatar da shi da zai hada al'umma Kurhoyawa da waɗanda za su zo a cikin ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashe makwauta, da nuhin gabatar da al'adu da suka shahi sukuwar dawakai da gabatar da shirye-shirye iri daban-daban da za su kula da zumunta zuwa ga dukkanin al'ummomi na wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan bikin dai akan gabatar da shi ne a kowace shekara 2 a hukumance, kuma a bana shine karo na tara da za a gabatar da shi. Akan haka ne Minista Sidi Muhammad Almahamud ya gana da Kurhoyawa, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, domin tattaunawa da su kan inda aka kwana da kuma ganin cewa an tsara wannan bikin yadda ya kamata domin ya kasance babban biki da zai bayar da misali zuwa ga dukkanin al'umma na ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Abokan aikin musu halarci wannan ganawar kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan zaman taron.
Abinda kun ka sani ne, dokin iska dai doki ne kenan. In na doki magana kenan akwai muhari don da sunan duka wanda a cikin wanga tsarin na gwamnati na shirin dokin iska, in Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, ina muku barka da zuwa. Yau Allah ya sa tahiya ta tara, kuma gwamnati ya karɓi wannan tsari saboda aikin da muka yi har yau ya zan gwamnati ya ga dole ya kama wannan abu. Sai mu ci mun gode ma Allah. Kuma da yau ni aka ba magana na farko don in muku godiya kuma in jinjina muku mutanen Filinge, kuma ku yi alfahari da wannan tsarin da aka yi. Muna ce muku aikin kuna naku ne, kun san shi, kun taɓa yin shi. Ni dai banda shakku wadda duk ake son abin ya je za a yi shi haka.
Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ya gabatar da wa'insu muhimman ziyarce-ziyarce a gidajen asibiti da dama tare da kaddamar da ayyuka iri daban-daban da za su kawo alkhairi kan sha'anin kiwon lafiya, musamman zuwa ga al'ummar jihar wato Damagaram. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Damagaram Kasum Mutari ya hira ta musamman da minista kan dalilin ita wannan ziyarar aikin da ma abun da ya shaida ma idanunsa da ci gaban da ake samu da ma kalubalen da ake fuskanta. Minista yayin wannan ganawar ya tabbatar da cewa ba shakka ya gano ma idanunsa abubuwa na burgewa da ma irin matsalolin da ma'aikatan ke fuskanta, wanda a fadarsa cewa zai yi komi domin ganin cewa an share musu kukansu na yadda za a inganta harkar sha'anin kiwon lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ministan ya ƙara jaddada godiyarsa zuwa ga jami'an kiwon lahiya da ke aiki tukuru dare da rana domin ganin cewa sun kula da lahiyar al'umma da ke cikin halin kakanikai. Ya kuma isar da godiya ta musamman zuwa ga gwamnan jihar Damagaram, Kanar Masallaci Muhammad Sani. Ga yadda hira ta wakana gaban Kasun Mutare.
Tahiyyar da ta kawo mu shine mu zo mu gani yaya ne, wani matsaloli akwai, me ya kamata mu yi. Shi yasa shugaban kasa mai girma General Darme Abdurrahman Tchiani ya ba mu umarni don mu zo mu gani cikin wannan jihar ta Difa da jihar Damagaram, mu tattauna da likitocin da ke kula da lafiyar al'umma, wani matsaloli gare su, ya za mu yi mu ciwo kan waɗannan matsaloli. Wasu muna da maganin su a nan take, wasu kuma sai mun koma can Yamai mu gani ko ya ne za a yi. Abinda muke fata gare ku, ku ta yi muna addu'a don saboda burin da aka sama gaba ya zamanto an same shi. Akwai saƙo, saƙo kowa ya sani, duk inda ɗan Najeriya yake ya zamanto ya sa cikin kanshi shi soja na, tun da ƙasan nan sai mu duka mun tashi gaba ɗaya in muna son mu ciwo kan waɗannan matsaloli da ba namu ba ake na ana kawo mana su. To insha Allah in mun tashi tsaye za mu ciwo kansu. Lalle muna da buƙatan taimakon kowa, kuma muna son duka ƴan uwanmu ko gaya musu, kowa ya buɗe ido, kowa ya buɗe kunne. In ka ga abin da baka yarda da shi ba, to akwai hukuma, sai ka faɗi, na ga abu kaza haka ni ban yarda da shi ba. Tunda in ka yi shu an ka zo an ka cuta maka ƴan uwanka, to ka gani Kana da laihi wurin.
Daga nashi waje, ministan kasuwanci da masana'antu Abdullahi Saidu a ranar jiya ne ya kasance birnin Maradi, wato babbar cibiyar kasuwanci ta ƙasar jamhuriyar Nijar, domin kaddamar da shirin nan na cibiyoyi guda uku na sayar da shinkafa 'yar gida, birnin Maradi da Tesawa da kuma Gidan Rumji, domin ganin cewa an samar da wadatattar shinkafa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma Maraɗawa. Wannan na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Kuma ba shakka al'umma Maraɗawa sun bayyana godiyarsu kan wannan ƙoƙari da wato gwamnati ta yi ta hanyar wannan kamfanin na shinkafa 'yar gida cewa da Rini, da ya yi komi domin ganin cewa an baza wa'annan cibiyoyi a wannan yanki na Maradi, kayan daga bisani nan zuwa shekarar 2027 a baza cibiyoyi sama da 50 a faɗin wannan ƙasa. Ga wannan rahoto.
Jihar Maraɗi, wacce ke cikin jihohi guda takwas na ƙasar nan, mai tunƙahon tattalin arziki a fannin kiwo da noma da kuma kasuwanci, wacce ke da lakanin cibiyar hada-hadar kasuwanci da tattalin arziki ta Nijar, ta samu bakuncin mai girma ministan da ke kula da harkokin kasuwanci Abdullahi Saidu, bisa umarnin mai girma shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani, domin ƙaddamar da kamfanin shinkafa reshen jihar Maradi mai suna Rini, inda za a gudanar da harkar shinkafa a wannan ƙasa ta Maradi. Wannan kamfani wanda ke da cibiya a nan Maradi zai kuma samu wurare a Tasawa da Gidan Rumji domin isar da shinkafar a kusan al'umma. A jawabin shi na barka da zuwa, shugaban da'irar birnin Maradi Laftana Kalan Musa Abdullahi Garba ya yaba da wannan aiki na ƙara fito sunan wannan birni na Maradi na kasuwanci. Sannan mataimakin babban daraktan da ke kula da wannan kamfani Rini ya bayyana cewa al'ummar Maradi za su amfana da wannan tsari na kamfanin Rini, ganin cewa shugaban ƙasa mai girma Janar Tchiani ya umarce su da buɗe wannan kamfanoni a wurare daban-daban don ganin shinkafar Nijar ta shiga hannun al'umma kuma al'umma sun amfana da ita a cikin farashi mai rahusa. Ilyasu Labo ya kuma jaddada cewa wannan manufa ce ta refondation ta ganin an yaƙi duk wani abin da ke alaƙa da ƙaramcin abinci ko yunwa domin tabbatar da abinci isasshe ga al'ummar Nijar, kamar yadda sojawan ƙasar nan suka lashi takobi tun ranar da suka yi juyin juya hali. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola jihar ɗan sanda Isuhu Mamman, ya yaba da zaɓar Maradi don yin wannan aiki wanda zai taimakawa domin samun shinkafa 'yan ƙasa wadda ke ƙara ƙarfin kishin zuciya da son ƙasa a zukatan al'ummar mu ta Nijar. Ga jawabin minista Abdullahi Saidu a gaba al'ummar jihar Maradi.
Wannan kuma ya je ne daidai da guri na shugaban kasa na cewa bisa fannin abinci wannan shekara ko shekara wanda ba da dadewa ba a ce incin kan namu bisa fannin abinci ya tabbata, kuma na sa mutane su yi noma, kuma abin da ake noma mu yi amfani da su bisa fannin abinci.
Wannan yunkuri na shugaban ƙasa mai girma Janar Abdulrahman Tchiani na bunƙasa noman shinkafa a ƙasar Nijar da sarrafa ta da kasuwancinta na cikin babban abin da zai taimaka ma Nijar domin dogaro da kanta da kuma samun kuɗaɗen shiga a aljihun ƙasa, sannan da samun sauƙin rayuwa ga al'ummar tamu ta Nijar, musamman ma a wannan lokaci da ake gabga watan Ramadan, inda ake buƙatar samun abubuwan more rayuwa a cikin sauƙi.
Kamar dai yadda shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗauki alwashi tare da yin shela zuwa ga dukkanin al'umma na duniya da ma na ƙasar Nijar baki ɗaya cewa za a ba ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar ingantaccen ilimi mai zurhi, ilimi wanda za su yi gudanar da binciken kwakwafkan albarkatun da Allah ya hore ma wannan ƙasa ta ta Nijar. A wannan rahoto mai kama da na talla da Alhaji Abakar Bizo shirya muna, ma'aikatar ta Sonidep na fatan ganin cewa ɗalibai saura waɗanda ke son a ɗauke su su ma su dage su ɗauki ilimi mai zurhi domin ganin cewa su ma sun mori wannan wato damar tasu. Ga wannan rahoton.
A daidai wannan lokaci da ƙasarmu Nijar ta kama hanyar gina kanta da kanta a ƙarƙashin inuwar tsarin nan na gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a turance. To maganar ba da ilimi da kuma cikakken horo domin gina sabon ɗan Nijar nagari magana ce mai muhimmanci.
A ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, maganar ba da horo ga matasa da kuma ilmantar da su ayyukan hannu da sana'o'i magana ce wacce ke da tushe a cikin tsarin kundin farfado da Nijar da shugaban ƙasa ya ƙaddamar. To dangance da haka ne kamfanin ƙasa mai kula da harkokin man fetur da kuma gas, Sonidep, ta ƙirƙiro da wani tsari na musamman na ba da gurbin karatu da kuma alawus zuwa ga ɗalibai daga shekara ta 2024 zuwa ta 2025. Malam Ali Shebu Hassan, babban daraktan kamfanin na Sonidep, shine ya ƙirƙiro da wannan tsari domin tabbatar da cikakken jagoranci da kuma ba da dama ga matasan Nijar da su samu ingantaccen ilimi. Tsarin dai ya dogara ne akan ƙwarewa da kuma cancanta domin samun gurbin karatu da kuma alawus, saboda a samu a zaƙulo 'yan Nijar waɗanda za su taimaka wa ƙasa wajen tabbatar da cikakken 'yancinta a fannin arzikin makamashi. A ranar 22 ga watan Yuli na shekara ta 2024 ne kamfanin na Sonidep ya sa hannu akan wata yarjejeniya tsakaninsa da hukumar nan ta ƙasa da ke kula da ba da guraben karatu da kuma alawus da ake kira ANAP. Wannan sa hannu akan wannan yarjejeniyar an yi shi ne a ƙarƙashin sa ido na ofishin ministan da yake kula da ilimi mai zurfi, bincike da kuma kimiyya. Yarjejeniyar dai tana da babban gurin farfado da sassa daban-daban na karatu domin ƙwarewa wajen haƙo da arzikin ɗanyen man fetur domin taimaka ma ƙasarmu samun cikakkun matasa masu ilimi, masu dogaro da kansu, waɗanda kuma za su iya taimaka ma ƙasarmu Nijar wajen bunƙasa wannan fanni na arzikin ɗanyen man fetur da kuma gas. Hukumar da ke kula da rarraba guraben karatu da kuma alawus zuwa ga ɗalibai, hukumar ANAP, ita ce ke da nauyin tankaɗe da rairaye da kuma zaɓo matasa ɗalibai 'yan makaranta waɗanda sun cancanta su samu wannan gurbin karatu da kuma alawus ɗin. Ana dogaro ne akan irin makin da 'yan makaranta ɗaliban suka samu, kama daga maki 14.46 zuwa masu maki 17.18. Daga shekara ta 2024 zuwa ta 2026, ɗalibai guda 70 ne masu diploma na baccalaureate da kuma masu diploma na lisans a ɓangaren kimiyya suka amfana da wannan tsari na Sonidep, inda suka samu guraben karatu da kuma alawus domin ci gaba da karatunsu na ilimi mai zurfi. A faɗar Malam Burema Umma Magaji, shugaban sashen kula da ba da horo a ofishin na Sonidep, ya ce tun a shekara ta 2024 ne a ƙarƙashin wani tankaɗe da rairaye da aka yi, kamfanin Sonidep ya zaɓo waɗansu ɗalibai guda 10 waɗanda ya tura a ƙasar Rasha domin ƙarin ilimi. Haka zalika aka samu waɗansu ɗalibai guda tara suma da aka tura a ƙasar Mozambique. Tare da su akwai waɗansu ma'aikata guda uku da aka tura domin su ƙaro ilimi. Haka zalika a cikin wannan tahiyar dai an tura ɗalibai guda 10 a wata makarantar koyon aikin hannu mai suna DZA. Guda bakwai daga cikinsu sun samu ƙarin ilimi ne a fannin harkokin lantarki, guda uku kuma a fannin kanikanci. Dangance da ɗalibai waɗanda suke da diploma ɗinsu na lisans, to suna iya zuwa ƙarin ilimi har su zo ajin masters. Wannan aji na masters kuma kamfanin Sonidep ya tura ɗalibai guda 10 a Port Harcourt, ƙasar tarayyar Najeriya, saboda ƙarin ilimi. Kun san cewa Port Harcourt wuri ne wanda ake haƙo da arzikin ɗanyen man fetur. Ilmummuka da dama ake karantarwa a can. Haka zalika mun tura ɗalibai guda 10 a ƙasar China, sannan muka tura waɗansu guda 10 a jami'a ta Takoradi da ke ƙasar Ghana. Waɗannan ɗalibai guda 20 za su yi watanni 6 suna koyon Ingilisanci a ƙasar ta Ghana kafin su shiga karatun ilmummukan nasu daban-daban. A nan ƙasar Nijar, a makarantar nan ta ilimin ɗanyen man fetur da gas da ke nan cikin jami'a André Salifou da ke nan Zinder, ɗalibai kusan guda 20 ne ake ba horo a kowace shekara akan ƙarfafa ilmummukan su wajen haƙo da ɗanyen man fetur da kuma gas. Kawo yanzu, daga shekara ta 2024 zuwa ta 2025 da aka soma, zauke shekara ta 2025 zuwa ta 2026, kimanin ɗalibai 40 ne a halin yanzu suke ci gaba da amfana da waɗannan ilmummuka da suka shafi haƙo da arzikin ɗanyen man fetur da kuma tace shi. A faɗar Isa Malam Salmanu, babban daraktan makarantar ƙasa akan ilimin haƙo da arzikin man fetur da kuma gas, ya ce Sonidep ta ba da guraben karatu ne ga ɗaliban namu, inda a shekarar da ta shuɗe ɗalibai guda 20 ne suka amfana da waɗannan alawus da kuma guraben karatu na Sonidep.
Saboda haka muna ƙara jinjina ma kamfanin namu na ƙasa na Sonidep dangance da wannan ƙoƙari da yake yi na ganin cewa 'ya'yan Nijar sun samu ingantaccen ilimi na zamani saboda taka rawa a cikin haƙo da arzikin ƙasa domin bunƙasa tattalin arzikinta. Waɗannan alawus da kuma guraben karatu da Sonidep ke badawa ba shakka abubuwa ne waɗanda za su ƙara zaburar da ɗalibanmu kakab baki ɗaya. Saboda kun san ɗalibanmu suna da buƙatar tallafi. To wannan tallafi na kuɗi da Sonidep ɗin ke badawa na alawus da kuma gurbin karatu hakika abu ne mai kyau. Saboda haka muke jinjina ma kamfanin na Sonidep kuma muna ƙara masa ƙwarin gwiwa akan haka. Bayan wannan kuma kamfanin na Sonidep ya ba mu wani tallafi na kar domin amfani da shi wajen jigilar ɗalibai. A ranar 26 ga watan Janairu nan na shekara ta 2026 da muke ciki, ɗalibai guda 20 ne suka amfana da alawus da kuma gurbin karatu zuwa ƙasar China. Amma sai sun bi ta ƙasar Ghana inda za su yi watanni 6 na koyon yaren Ingilisanci kafin su wuce zuwa jami'ar da za su ɗauka waɗannan karatu. Su dai waɗannan ɗalibai kafin su je sai da suka gana da babban daraktan kamfanin na Sonidep domin yi masa gaisuwa da kuma jinjina da kuma yi masa godiya da sunan al'ummar Nijar kakab baki ɗaya da kuma sunan kansu da kansu. Tsarin ilmummukan dai ya ƙumshi fannoni da dama, kama daga ilimi zunzurutu zuwa ga horo domin ƙara ƙwarewa da ake yi zuwa ga ma'aikata da ke fagen aiki saboda su ci gaba da samun fasahohi waɗanda za su ba su damar zartar da aikinsu a tsanake. A cikin wannan gurbin ne muka tura waɗansu ɗalibai da suke ɗaukan karatu a makarantu na ƙasar London domin ƙwarewa wajen hada-hadar kasuwancin arzikin man fetur da kuma gas. Haka zalika kuma wasu ɗaliban suna koyon ilmummuka a birnin Dakar na ƙasar Senegal dangance da sha'anin tattalin arziki na man fetur. Malam Dawu Ibrahim, mataimakin magatakardar ofishin ministan ilimi mai zurfi, cewa ya yi yau fiye da shekaru 2 kenan da kamfanin Sonidep ke iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya tallafa ma ɗalibai wajen samun guraben karatu da kuma alawus, saboda a nan gaba ana buƙatar ma'aikata sosai a wannan fanni na arzikin man fetur da gas. Kamfanin ƙasa na Sonidep kuma shine zai ruwa ya tsaki ya taka rawar gani sosai wajen haƙo da wannan arziki kamar yadda magabatan ƙasar nan suka gindaya a cikin muhimmin tsarin nan na gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a turanci. Ya ce to da haka ne tilas sai an ɗauki matakai domin a bada alƙibla ga karatu da kuma horo na matasan Nijar, kamar yadda shi wannan babban darikita na kamfanin Sonidep ya yi a ƙarƙashin wannan fasaha da ya bullo da ita, wace ba shakka za ta taimakawa sosai wajen bunƙasa ingantaccen ilimi ga matasanmu, hasali ma ilimi na ƙere-ƙere da hazaƙa ta fasahohi daban-daban waɗanda ƙasarmu Nijar yau take da ƙishirwarsu. Ya ce saboda haka ya kamata a jinjina ma wannan babban darikita na Sonidep akan haka. To ba shakka wannan dubara dai da kamfanin ƙasa na Sonidep ya bullo da ita dubara ce wacce za ta taimaka ma Nijar wajen kyautata tsarinta na haƙo da arzikin makamashi a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. Wannan ɗin kuwa abu ne mai muhimmanci, abu ne na murna, abu ne kuma na jinjina ma tsarin nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a turance. A yau kuma tilas a jinjina ma kamfanin Sonidep da magabatansa kakab baki ɗaya, waɗanda ba shakka idan aka ci gaba da haka to kamfanin na Sonidep zai hidda suhe a wuta, sannan kuma zai samar da matasa manyan gobe waɗanda sai da su ake samun tabbataccen ci gaban ƙasa.
To madala masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kun gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai. Amma a halin yanzu a madadin Bubakar Saddiku Zarumai da ke kan gidigan shi da sada ni da ku, Fatuma Gero Bida ita ke ta haɗa hotunan, Alhaji Abakar Bizo ya tsara wannan shirin, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ubangiji ya tabbatar muna alkhairi, ya magance muna dukkanin 'yan ta'adda masu tayar da.